'Yan Nijar ne waɗanda an san aƙidar su a nan ƙasar Nijar. Ba ƴan Nijar na da sun kashe ƙasashen waje ba. Ina son mutane su san da wannan takwar. Kenan in yau an kace maka an ɗauki matsayi an ba mutane 10 ko 20, gobe kabila nawa garin, kusan 10 garin, wata na ɗaukar makami ta ce an bata. Kenan an bar hanyar doka, an koma hanyar ra'ayin mutane. Ina son mutane su gane da haka nan, bai kamata kana ɗan takarda a ce ka jahilci dokar ƙasar ka. Ba shi yiwuwa haka nan. Saboda haka waɗanda kamar yadda shi wanga ya faɗi, ba shi yiwuwa a Nijar ga duk wanda san kundin tsarin mulkin Nijar. Saboda ƴan Nijar ne a ƙasashen waje suna yin ta'addanci. Kuma a ce a yanzu a ba su wata kota saboda da wani matsayi sun yi kowa ne. Yadda dokar ƙasa ta ce ka cika ka'ida ka ta in soja ta ɗauke ka ta kai kunkur in ka samu a ɗauke ka. In polis ne a ɗauke ka, haka take. Kuma haka muka faɗa mu shugaban ƙasa, kuma haka za a yi shi. Dan mutane su ɗebe wannan tunani cikin kansu na dibin wai ka ɗauki makami ne dan a ba ƙabila ka makami, jami'in ba za ta yi ba. Wancan da an ka yi shi na Agada ɗin, mun gaya muku su sun waɗi hujjar su, ana hidda arziki an danne su, sun ka ɗauki makami ne an ka ce to gashi. Shi ma kan shi waɗansu sai da ma faston sun kai. Akwai shaida da komi, ba su ma sa mutanen su ba sai shi an kai. Kenan kada mutane su sa shi cikin kansu. Ina son ƙyanne da su gane a kabila guda ce, al'umma guda ta Nijar an ka ce. Mun fasara kalmar Nijar ba ta da halaka da addinin dukkan wanda a cikin ƙasar ga, ba ta da halaka da kabilar kowa, ba ta da halaka da cewa kai dan gidanku an ka hidda sunan nan. Kenan shine an ka ce ta tahallaquna bi sha'abiyyati jamhuriyatin Nijar. Sunan Nijar yara ta bisa kabilar Nijar gaba ɗaya su duka, ba ka isa ka ce wani kahi wani ba. Idan ina son mutane su san da wannan, da sunan Nijar ne ake tahiya, ba da sunan kabila ba ko da sauransu. Kabilancin da an ka kawo shi, ƴan takarda sun ka kawo shi. Bahaushe nake san fursa. In Bahaushe ya ɗauki makami kamar yadda waɗansu kabilu gayi, ni na goyi bayan a kashe shi, saboda ba hujja ba ce, ba dalili ba ne. Yanzu da an ka zo an ka yi shi gashi na a Najeriya, abin da aka yi da kaina ni kire sha Abubakar Gumi, ni ce matsayinka na malami, babu doka ta addini ko ta ƙasa da ƙasa da ta ce ana sulhu da ɓarawo, babu ita a duniya. In kuma akwai ta ka faɗa mana. Barawo ba a sulhu da shi, wanda ake sulhu da shi eh an ce ma yaƙi tsakanin sarauta da sarauta ko tsakanin ƙasa da ƙasa ko tsakanin ƙabila da ƙabila, amma waɗanga bandi ne, ba a sulhu da su.
To alhamdulillah, mun gode da duka wato abubuwan da mutane suka faɗa suka waye mana da kanu. Alhaji Aliyu, ni abin da zan fara da shi shine wato tubali na ƙasa tamu ta Nijar. Misali, ni da ka gani nan, mahaifiyata Bahausa ce, ubana ba Abzini ne, ‘'ya'yana ba su da kabila don saboda bahillata nake arme. Ka gane ko? To wato tubalin ƙasarmu kenan. Duk wani bambanci da wani saɓani da zo, kamar wadda wato malam ya faɗa ne, 'yan takarda ne, 'yan ma'aikata. Ma'aikata su suka kawo saɓani cikin ƙasar tamu. Ma'aikata suka kai su zo cikin aikinsu a ƙauye su ishe gari na Zabarma ko na Hausa suna zamanin lafiyar lumi, sai su ka tallafi ga wancan gari na Zabarma ko na Hausa, sai su ƙyale wa'ancan Hilani ko Buzaye su yi gaba. Wannan abubuwa, wannan hushin shi ne ya tattaru ya yi tsanani ya kawo abin da muke ciki a halin yanzu. Inda duk kaji an ce akwai faɗa tsakanin makiyaya da manoma, to ba wani ba ne iyaka shi kenan. Mugun aiki ne na gwamnati, na ma'aikatan gwamnati. Ai yau idan gwamnati ta shirya da wa'annan wanda suka yi hushi kin, ai ba sai an kai sozawa ba. Ai ba mu buƙatar soza iyaka mu da Mali. Wallahi idan aka kiyaye aka yi adalci ga wannan kabiloli na Fulani da na Buzaye da ke iyakan Mali, sun ishi su kare ƙasar Nijar. Dan saboda dan ta'addan wanda ya zo a Alwalid da ya fara, kun san abin da ya fara da shi? Sai da ya juya kan Fulani, ya ɗauki mata huɗu a cikin Fulani, sannan ya tafi da su. Sannan yan Fulani na wannan yankin na Bani Bangu suka bi shi. Don haka abu ne mai sauƙi mu amince da matsalar da take, ba dole sai mun tahi muna bin Turawa bisa ga sunan da sun ka zana matsalan ba. Suna wannan matsalan kabilanci ne tsakanin Fulani makiyaya da Buzaye da 'yan uwansu Zabarmawa. A zamanar da su, abinda Jallo ya faɗi, masu yi musu talfon daga nan ya mai a kira su, 'ya'yan duka wannan kabilu a zamanar da su, su bar cuwa-cuwa da wanga al'amari.
To ma da to bari mu tsaya.
To alhamdulillah.
Mun gode ƙwarai. To yi a gurguje, to ba shi a gurguje da Allah kar ka wuce
kawo da ni kawo harkan zake sa soje na yara.
Na'am.
Da muka yi 2011, ba mu ce eta ba akwai, ba mu ce su ɗauke su, muka ce ya gwamnati ya samu inda ya sa su. Gwamnati ya kasa sa su, ga inda suka tai. Wannan c'est une précision qu'il faut le faire. Mu ba mu tabuta yaran da lokacin nan ba ta 'yan ta'adda ne ba. Kuma ko harkan ɗaukar soja mun san wanda ake cikin zone kin télévision par sous le contrôle du député. Ba mu ce ba dole a sa su, amma mu ce gwamnati ga sunan Yaranka na 'yan Nijar ne. Nike inda ran nan an doke su, an sa su an aiki, da yau tashin hankali bai zo wajen mu. On n'a jamais dit, ba mu tabbata, ni ina cikin wanda ba ce ban yarda ba a ce wani intégration wani abu, ba mu kawo shi ba. Amma mun ce dole ne in yara sun yi sun dawo da kayan aikin ka, kai ne gwamnati ka sa, tunda ba su ɗauke su ba, ina su ta yau? Wanda ya ce yana so ya aiki su, ina ya tai da su? Kenan ran nan inda gwamnati ya aikin shi, yaran ga an sa su an maida su dajin wanda député yake, ina ga ya kare. Ya kamata ce yaran daji wannan a ɗauke su, dole ne su yi aikin iko. Kenan ɗaukar soja wannan ina ganin tilasta ne ma a ce c'est une obligation pour tous les citoyens, toutes les communautés su shiga cikin aikin soja. Haka nan ne, bara shi ne son ka, wallahi ba mu ce a dole ba, amma mun ce gwamnati ga sunan ba su yi aikin su ba. To a su ne suka da muka zawo da aka kawo su, gwamnati ya ce za mu ba su, za mu sa su. Muka dawo nan Yamai, suka kira mu ciki ce mutum 40 ne suka kawo bindigogi, suka ce mutum 10 za mu ɗauka muku. Muka ce babu damuwa, muka ba da biyar biyar da département. Da ba suka ce mutum uku, da ba suka ce mutum biyu, da ba aka ce mutum guda. Shine nike na so in kwatanta ko a'a. To ko baka gane ba abun ga gwamnati ce zai ɗauka. To wannan mu ba laihinmu ne ba. A'a, in kun kawo wannan magana kenan kun kawo magana inda bai kamata ba. A'a, ba batun ba kabila ne ba. Il faut bien comprendre une situation qui est là. Bon, ba.
Lokacin da an kai na buzaye, kabila ce da an kun gane, kun sake da aka daga kun haka.
C'est-à-dire, il faut pas dévier le débat. Abun da nike ba wannan nike ba.
Shi ne abun da muke so, doka da oda, muna da kun.
Mais wane ne?
A kiyaye. A kiyaye, ka gane, muna da kundin tsarin mulki.
Tunda malam, tunda gwamnati ya fara shi wani wuri, in ka yi shi wani wuri ba laihi ne ba. A'a, shi ne nake mu 2011 wanda ke magana, ka gane, mu ba mu ce dole ba. Ina ga ikon su ne shi député na nan. Ba a ce dole ba, mun ce ga sunan yara, ku yi abin da kuka yi dama da su. Su suka ce za mu ɗauke su.
To shi kenan.
Kun ce za ku ɗauka, ba ku ɗauka, wa da laihi? Est-ce que mu ne muka ce ku ɗauke su?
Ok.
C'est aussi simple que ça. Voilà. Il faut me comprendre bien. Ba mu ce ba, ba mu ce ba, malam.
Yawa.
Gwamnati ya ɗauki niyya kun bai yi ba. Voilà la précision qu'il faut faire.
To madalla, to shi kenan, ai ya iya. To madalla, ya kamata mu ja birki a nan. Jama'a, mun gode ƙwarai da gaske. Daman kamar yadda na ga muku tun farko, dole a samu sabanin ra'ayoyi game da al'amura ɗin nan. Kuma wannan halayya ce ta bil'adama. A cikin gidajenmu ma mun kan samu gardandami tsakanin mu ya mu da iyalanmu da sauran mu kan yadda abubuwa ya kamata su gudana. So wannan ba wani abin mamaki ba ne. Ai sai an zauna ma an fito da abin da ke ciki tukuna, sannan za a samu makamar fahimtar ina wace alƙibla ya kamata a ɗauka. Da wannan nake son yi mana godiya. Gaskiya na ji daɗin wannan doguwan zama da muka yi, don da mun ce awa 1 za mu yi, gashi mun yi awa 3 muna tattaunawa. Wannan ya nuna yadda mutane suka damu da wannan al'amari na harkar tsaron nan, kuma yan abun wanda abin ya shafa ne su zauna su saurari. Kuma wallahi ni in ga muku, kun birge ni saboda masaniyanku game da abubuwan nan, da abin da yake janyo su, da masu yin su, da dalilin yin su, da sarsalan su, da tarihin su, da kuma maganin su. So shi ne muke cewa da hukuma za ta zauna ta saurari jama'a. Shugaban ƙasa ko hakimi ko sarki bai iya tara mutanen gari baki ɗaya, amma ta hanyar kafofin watsa labarai yanzu aka zauna aka sa mishi wannan maganganu da aka yi ɗakin nan yau ɗai kaɗai, aka ɗauki shawarwarin nan na ƙarshe da kuka bayar ɗin, za a samu alheri insha Allah. Muryar Amurka a madadin sashen Hausa muna godiya matukan gaske da kuka ɗauki lokaci. Kullum muka zo muka gayyato ku za ku zo. Kuma gaskiya mun gode ƙwarai da gaske, kuma muna fatar an samu bayanan da ya gamsar da mu. Ni dai gaskiya na ilmantu daga cikin abubuwan da, duk da cewa ni ɗan jarida ne, akan ɗauka 'yan jarida sun san komai, ba haka ba ne. Kullum ka zauna da jama'a sai ka ilmantu da wani abu. Wallahi na ilmantu da abubuwa da yawa. So da haka muka zo ƙarshen wannan muhawara. Yanzu akwai abubuwa guda biyu da za mu yi da ya rage kafin mu wace, azahar ta yi. Na farko dai akwai 'yan tarkacen 'yan tsarabobi ne, ba wani abu ne dai mai sunan Voice of America dai, kowa dai ya samu ɗan abin da ya tafi da shi na gida. Sannan abu na ƙarshe shine za mu taru baki ɗaya mu ɗauki hoto a bayan wannan alamar ta gidan, saboda mu san mu ajiye don tarihi, mu ce rana kaza mun taru a birnin Yamai a wannan ofishi na sashen Hausa na Muryar Amurka, saboda haka ya zama tarihi. Akwai rai akwai mutuwa.
Allah ya sa mana hannu, ya kawo mana ƙarshen wannan tashi tashi hankulan, ya haɗa kawunan mu, ya ƙarfafa zumuncin da ke tsakanin mu da junan mu. To da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.